To jama'a, maganin mahaukaci karen maguzawa, Jamhuriyar Musulunci a yanzu yanzun nan ta fitar da sanarwa cewa yau ɗin nan cikin daren nan za ta kai harin da za a sa shi a cikin tarihin kundin tarihi na duniya gabaki ɗaya. To shi wannan harin dai, abin da ya rikitar da duniya shine har yanzu ba ta fito ta tabbatar da cewa ga inda za ta kai hari ba, amma dai an ga samfurin wasu sabbin makamai masu kama da nukiliya, amma kuma missile missile ne wanda ta fito da ɗaruruwansu, dubunnansu, ta zo tana girke su, kuma tana ƙoƙarin tana girke su a inda ya kamata ta girke su, kuma tana sanarwa duniya cewa yau za ta yi abin da ta daɗe ba ta yi ba, kuma za ta yi abin da duniya za ta yi mamaki. To abin da duniya za ta yi mamaki shine har yanzu ba a tabbatar da cewa ƙasar Yahudin za ta ƙarasa mamayawa ba, a tabbatar da wannan ba. A American za ta kai wa hari kai tsaye, shi ma ba a tabbatar da wannan ba. A base ɗin American ne za ta kai wa hari ga baki ɗaya na BDS, shi ma har yanzu ba ta fito ta nuna duniya ga inda za ta kai hari ba. A za ta haɗa ga baki ɗaya ne ta kai su a lokaci ɗaya, shi ma har yanzu ba ta fito ta tabbatar da duniya cewa ga inda za ta kai wannan harin ba. Amma dai ta fito ta tabbatar da cewa za ta kai harin da sai ya girgiza duniya a yau ɗin nan cikin daren nan, za ta kai harin da sai an sa shi a kundin tarihin duniya ga baki ɗaya. To jama'a, mu sa ta addu'a dai, Ubangiji Allah ya bata nasara da dukkan inda ta yi niyyar kaiwa ko kuma ta yi target ɗin kaiwa, Allah ya bata nasara ta rugurguzar da wannan gurin gabaki ɗaya. Amma dai a yanzu abin da ta fito ta sanar da shi, ta sanar da cewa za ta kai harin da ba a taɓa tunanin cewa za ta kai shi ba, ko kuma ba a taɓa ma ɓannar da zai yi ba, a ma taɓa tunanin cewa zai yi wannan ɓannan ba. Amma dai tana nan tana fito da makamanta da kuma kayan aikinta. Saboda haka ina ne za ta kai hari? Ƙasar mamaye ce? A'a. Base ɗin ƙasashen American ɗin ne? A'a. Ƙasar American ɗin ce da kanta? A'a. Bata fito dai ta tabbatar da wannan ba, amma dai ga abin da ta faɗa. Saboda haka jama'a, Allah ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To fa lokaci ya an zo wajen jama'a, an zo wajen. Wallahi faɗa dai yanzu aka fara shi. Yaƙin duniya na uku ya riga ya tabbata. In kun ga ba a yi shi ba, to shugaban ƙasar America aka canja. Shugaban ƙasar American kawai yan majalisu suka canja, amma in har ba su canja shi ba, to ba sai riga suka yi, ko da an canja shi sai an yi faɗan. Sai dai idan sun fito da kansu sun janye bayan sun canja shi sun hukunta shi. Amma damar da Jamhuriyar Musulunci take jira ta riga ta same ta. Damar da Jamhuriyar Musulunci take jira ta riga ta same ta. Damar da China take jira ta riga ta same ta. Damar da Pakistan take jira ta riga ta same ta. Damar da Rasha take jira ta riga ta same ta. Damar da mahaukaci na bakin ruwa, wato Kim Jong Un yake jira, ya riga ya same shi. Saboda haka ba abin da za mu yi sai dai mu yi ta addu'a. Sai dai mu yi ta addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci. Amma fa sun riga sun faɗa, kuma sun faɗa za su shiga ruwa, suna tunanin sun iya ruwa, to fa laka za a turo musu. Laka za a turo musu wannan karan. Laka za a turo musu. Idan sun iya ruwa, to ba su iya laka ba. Saboda haka fa yanzu shirye-shiryen da ake ta yi, ƙoƙarin katsamewa ake. Jamhuriyar Musulunci ta ba ƙasar Isra'ila kwana 3 a shafe ta. Kwana 3 a shafe ta, a zama babu ita. Idan aka shafe ta fa, sannan duk base base ɗin ƙasar American wanda yake Middle East gabaki ɗaya babu shi. Duk da dai mun san cewa suna da damammaki su ma, idan an rufe ta nan su fito ta nan, idan an rufe ta nan su fito ta nan, to suna da damammaki kusan guda huɗu su ma zuwa guda uku. Dama ta farko shine su juya faɗan ya zama Sunni da Shi'a, musamman lokacin da ƙasar Amerika, a Jamhuriyar Musulunci ta fara ƙaddamar da hari akan base base ɗin ƙasar America wanda yake Middle East gabaki ɗaya, a ciki har da Saudiya. To daga lokacin da aka kawo hari Saudiya fa, to daga lokacin kuma za su juya faɗan su ce tsakanin Sunni da Shi'a. Duk da dai mun tabbatar da jama'a sun riga sun gane wannan haukan, wannan abin an riga an dimmiyar da shi, ba mai biye wannan, saboda an san meye ƙasashen munafukai suke, kuma an san meye target ɗinsu. Wannan target ɗin nasu shi kaɗai ne ya rage, kuma insha Allah wannan target ɗin nasu ba zai yi nasara ba. Amma American dole dole sai ƙarshen ta ya zo. Dole dole ƙasar mamaya kan ku rubuta ta daga yau, ku tabbatar da ita babu ita. American sai ƙarshen ta ya zo. In kun ga American ba a shafe ta ba, ba a gwabza faɗa a yaƙin duniya na uku ba, to an sauke Trump. An sauke Trump, shi kaɗai ne zai jawo a sauke. Bayan an sauke Trump kuma sun zo sun ba da haƙuri, amma ƙasar mamaya kan babu ita, base base ɗin American kan babu shi, duk wani iko da ƙasar American take ji da shi a gabas tsakiya babu shi, ta haƙura da shi. Wannan shi kaɗai zai tsayar da wannan faɗa. In kuma kuka tabbatar da cewa bata haƙura bata tsayar da shi ba, ba tsayar da shi ba, to wallahi za a riga a fasa, kowa ma ya shafa. Saboda haka muna gargaɗin mutane, kowa ya zama kuɗaɗensa suna jikinsa, kowa ya zama kaddarorinsa suna a jihunsa.
Kowa ya riƙe komai, kowa ya riƙe komai, musamman waɗanda suke gabas ta tsakiya, suke wannan yankin da muke ciki. Kowa ya ammal hisabinsa, saboda ba a san abin da gobe za ta yi ba, ba a san abin da gobe za ta yi ba. Saboda duk yadda kuke tunanin cewa tunanin ya wuce tunanin mai tunani, tunanin ya wuce mai tunanin mai tunani, saboda haibar haibar ce za ta tabbata a gabas ta tsakiya. Girgizan ƙasa ce, ko kuma in ce girgizan ƙasa ne na fatattakan miyagun musulmai da munafukai da azzalumai da munafukan arna da shugabanni ne, shine za a tattaba. Kakkaɓa ce za a gaba tsakiya, wanda sai ya rikitar da tunanin mai tunani, sai ya haukatar da tunanin mutane da dama. Saboda haka jamhuriyar musulunci ta fito ne ba dan jamhuriyar musulunci ba, ta fito ne ba dan ƙasar mamaya ba, ta fito ne dan ta ceci duniya. Kuma yanzu duniyar azzalimar duniyar wanda suka daɗe suna zaluntar duniyar sun riga sun faɗa. Kuma daman tun da target ɗinka ake, kuma ka riga ka shigo hannu, to an riga an kama ka. Sai dai idan masoyanka da makiyanka ne suka yi ƙoƙarin danne shi, ko kuma in ce danne shi, suka tabbatar da cewa ba su shirya ba, amma fa abin ya riga ya zo.
Wato jama'a, mutane da yawa ne suke cewa ƙasar Amerika ta kai wa jamhuriyar musulunci hari a cibiyoyin nukiliyanta. Abin da ya sa mutane ba su gane ba shine, ina ganin ba a kwana biyu uku sai na ce muku ƙasar Amerika ta taso da jiragenta B-20, ana barar da su, ana barar da su suna komawa. Ƙasar Amerika a ƙasar jamhuriyar musulunci ta bari wannan harin ya shige ta ne domin ta ƙara samun hujja da take so ta samu. Kuma ta bari wannan harin ya shige ta ne domin ƙawayenta sun amince da cewa ta bari ƙasar Amerika ta kai mata hari. Idan na ce ƙawayenta, ina nufin Rasha, China, Koriya ta Arewa da sauran ƙasashen da suke goyon bayanta. Wai ku jama'a, kuna tunanin cewa hare-haren da ake kai wa jamhuriyar musulunci tana bugewa, kuna tunanin cewa ƙasar Yahudu ce? Ƙasar Yahudu take kaiwa? Ƙasar Amerika ce take kaiwa. Tun da aka fara yaƙin nan sama da kwana 9 yau, sama da kwana 9 yau, wallahi babu daren da ƙasar Amerika ba ta kai mata hari, amma aka fake da ƙasar Yahudu. Kuma sannan ƙasar American, harin da ƙasar American ta kai wa jamhuriyar musulunci a cibiyoyin nukiliyanta, wallahi da ta samu nasarar lalata wannan gurin, wallahi ko da wuta bata tashi ba, iya rihar ko kuma ce iya hayakin ko kuma ce iya gubar da za ta fito a cibiyoyin nukiliya na jamhuriyar musulunci, wallahi sai ko mutum ɗaya ba zai tsira jamhuriyar musulunci ba, ko mutum ɗaya ba zai tsira ba. Saboda haka wannan wai kar ku tunanin cewa nasara ce ko kuma wata baiwa ce ko kuma wani mazantaka ne da ƙasar American ta yi. Ta kai hari, ina hoton harin? Ta kai hari, wa aka kashe a harin? Ta kai hari, me aka lalata a harin? Jamhuriyar musulunci tun da aka fara wannan yaƙin, duk wani guri da ta tabbatar da cewa an san da shi a duniyar nan, ta canja makamanta a wannan gurin, ta cire shi a wannan gurin. Duk wani guri da kusan cewa yau duniya ta san da shi cewa nan wajen kera kaza ne, nan wajen kera kai daidai da wajen kera bullet da bindigu, in dai duniya ta san da shi a jamhuriyar musulunci ta canja mai. Kar ku manta ba, jamhuriyar musulunci ƙasa ce kusan guda uku wacce take naɗe da ita, wanda har yanzu ƙasa ɗaya ce aka sani a duniya, ita ce wadda take doron duniyar nan. Jamhuriyar musulunci fa tana da birnin ƙarƙashin ƙasa. A yanzu haka idan ta ce tana buƙatar ta cire mutanen ƙasar ta gabaki ɗaya ta maida su birnin ƙarƙashin ƙasa, yanda ba yanda za a yi wani bom ya shiga wannan gurin, wallahi jamhuriyar musulunci tana da wannan gurin. Tana da wannan gurin a birnin ƙarƙashin ƙasa. Jamhuriyar musulunci ita kaɗai ce wacce a matakin duniyar nan ta je ƙarƙashin ruwan Maliya, ƙarƙashin ruwan Hormuz, ta je ta buga base na yaƙi, na ƙera jiragen yaƙi, na ƙera makamai, na ƙera duk wasu abubuwa da kuke tunanin tana da shi a ƙarƙashin ruwa, kuma a ƙarƙashin ruwan ma kuma a ƙarƙashin ƙasa. Duk duniya babu wannan harin. To dama ce da kuma neman hujja yanda idan ta tashi kai hari za ta kai hari ne akan bisa tsarin gaskiya, ba wai ta tsakala ko an tsakale ta ba. Ba wai ta tsakala ba, sai dai a tsakale ta. To shine ta yi amfani da shi yau. Amma duk tsawon kwanakin nan da za mu zo mu dinga ce muku jirage sun taso daga American, jiragen yaƙin American an bugo da su, kuna tunanin cewa ba ƙasar American ɗin ce take kaiwa ba ne? Wannan dama ce wallahi jamhuriyar musulunci da ba ta yi niyyar barin wannan harin ya shige ta ba, wallahi babu wani hari da zai shige ta. To ta yi niyya ne domin ƙasar American ɗin ta shigo, kuma ita ɗin ma a yi da ita. Yanzu tun da aka fara harin, ku je ku duba ƙasar Yahudu. Yanzu ana magana cewa Fatatu da Fatatiri sun fara aiki, da Haibar sun fara aiki a yanzu haka, da Falastin sun fara aiki a yanzu haka, da Qasim Suleimani sun fara aiki a yanzu haka, da Hassan Nasrullah sun fara aiki a ƙarshe. Wannan duk sunan makamai ne wanda babu wanda ya san hatsabibansu ko hatsabibancin su.
Ku je ku duba ƙasar Yahudu ku gani yanzu wani irin ɓanna aka yi mata. Ɓannar da aka yi mata daga jiya zuwa dare zuwa yanzu, wallahi ba a taɓa yi mata irinsa ba. Kuma muna tabbatar muku da cewa jamhuriyar musulunci ko za ta shiga wannan faɗan ta koma Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya, base base ɗin ƙasar America, ko kuma ta koma American ɗin ga baki ɗaya, wallahi sai babu wata mamora a ƙasar Yahudu. Sai ta shafa duk wani abin da yake ƙasar Yahudu sannan ta koma. Mu dai abin addu'ar mu shine anan, Ubangiji dai Allah ya ɗaukaka musuluncin ya kaskantar da kafirci. Amma fa yanzu duk wanda yake doron duniyar nan, musamman waɗanda suke Gabas Tsakiya, su ammala hisabinsu. Yaƙin duniya na uku ya bullo a Gabas ta Tsakiya. Mu da muke Gabas Tsakiya ya kamata mu ammala hisabinmu, musamman waɗanda suke zaune a nan. Addu'a ce kamata a yaƙi kan an riga an shige shi, yanzu kuma tsadar rayuwa da tashin hankali da abubuwa kuma sai abin da ya ci gaba. Amma mun tabbatar da cewa mu muke da nasara a wannan abin. Mun tabbatar da cewa kuma duk wani cike bakin American da za ku ji kuna yau kwana nawa, nawa ta turo aka bige, nawa ta turo aka tarwatsa, babu daren da ba sa turowa. Dama ce da jamhuriyar musulunci ta bari aka kai mata hari kamar yadda ta bari a baya. Dama ce, kuma dama ta riga ta shigo yanzu, tana da lasisin a yanzu magana ta yi muku ta rufe ruwan Hormuz ga baki ɗaya. Ruwan Hormuz ga baki ɗaya ta rufe wannan taki ɗin, babu yanda za a yi mai ya wuce ko wani abubuwan rayuwa su wuce. Bata ma fara kai harin ba, an fara shiga tsadar rayuwa a duniya. Saboda haka dama ce ta riga ta zo, ƙasar American ƙarshen ta ya zo, ƙasar American ga Isra'ila ƙarshen ta ya zo, ƙasashen da suke goya wa American namu na Afirka da kuma musulmai su ma ƙarshen su ya zo. Saboda haka ciwo ne zai shafi kowa, amma kuma za a zo a warke. Amma magana cewa an samu nasara, su kawo hoton wa a kashe. Kar ku manta nan na kawo muku harin cewa dalilin da ya sa jamhuriyar musulunci ba za ta kai hari Dimona ba, inda nukiliyan ƙasar Yahudu yake, ga dalili, ga dalili, ga dalili, su kuma sai kai hari. Yau da a ce wannan makamin nukiliyan da wannan cibiyoyi suna nan da wannan guba suna nan, wa yake magana ƙasar Yahudu a yau? Saboda haka dama ce da neman cikakken lasisi na shigar American, kuma American an riga an jawo ta, kuma ƙarshen ta ya riga ya zo, kuma ku jira ku ga abin da zai faru a cikin 'yan kwanakin nan. Sai dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Amma fa lokaci ya riga yayi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.